A yunƙurin Rayya na haɗa kanta da Hajiya, wanda ya haɗa da cewa tana tunanin cewa yanzu matsayi ɗaya suke da Hajiya Bawa Mai Kada, inda take samun ƙarin ƙarfin gwiwa da ziga daga abokinta Abba John. Abba John ɗin yana iƙirarin cewa ya kamata Hajiya ta sani cewa yanzu ke ma Rayya matar aure ce, bai kamata ta dinga sa ki wasu ayyuka ba. Ana wata ga wata, kwatsam sai Malam Adamu gwamnan Alfawa ya samu labarin yunƙurin ma'ana Matawalle na a fitar da shi ƙasar waje domin duba lafiyarsa, wanda hakan ya kawo cece-kuce a cikin garin na Alfawa. To mai sauraro, wannan shiri na Kwana 90 zai zo muku gobe ƙarfe 8. Ku kasance da mu a daidai wannan lokaci domin ganin ci gaban yadda abin zai kaya. Rigimar Hajiya Bawa Mai Kada ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, inda ta yi tattaki zuwa domin ta haɗu da aminiyarta, ta shigar mata da ƙorafin cewa ita gaskiya sam ba ta son auren Rayya da wannan mutumin, bai cancance ta ba. Wannan Salma ne ya kamata a ce ta same shi, ita tana so ta yi amfani da dama ne idan har aka samu wani ahalinta ya aure shi, a yi amfani ta gefensa domin a fito mata da mijinta, ma'ana Bawa Mai Kada kenan. Sai dai ita aminiyar Hajiya ta ƙara mata da cewa ai idan ta kwantar da hankalinta za ta juya Rayyan ma yadda take so, kuma za ta samu duk abin da take so daga gare ta. Amma kash, Hajiya ta kasa fahimta, wannan haka yake nuna cewa hassada ne da baƙin ciki take yi wa Rayya ƙarara a fili, wanda hakan ya sa ta yi tattaki zuwa ganin family nata, ta haɗu da babban yayanta, take shigar mai da ƙorafi kala-kala, inda take gaya mai cewa ita yanzu matsaloli sun yi mata yawa, don haka wannan auren Rayyan so take a ɗaga shi. Sannan kuma Salma gashi ba ta gida, ga mijinta yana tsare a gidan yari, kuma tana so wannan yayan nata ya sa baki a kan ma'ana a fita da Matawalle asibitin waje, sai dai bata samu goyon baya ba. To mai sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan tsokaci. Mu kasance gobe da ƙarfe 8 domin ci gaban labarin. Kar a manta a danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.